Lafazin Shi'a, wato abin da ke nuna tawaga ko jama'a ko ƙungiya, Allah maɗaukakin sarki kaga ya zarge shi ne a nan. Ya kamata fahimci wani abu mai muhimmanci a cikin alfaz na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai lafuza da suke zuwa a shari'a waɗanda galibi Allah maɗaukakin sarki in zai faɗe su a wajen yabo, to sai ya yi musu wani dabaibayi da wata kalma da za ta nuna riko da gaskiya. Abin da ke nuna in an yi irin wannan abin saboda gaskiya ne, to ba yi laifi ba. Amma in an yi shi akan bata ko saboda taimakon bata, to wannan abin laifi ne aka yi. Misali, kalmar abin nan alhizbu ko aljama'atu ko alfirqatu, waɗannan suna zuwa a cikin Alkur'ani da hadisi. Alhizbu za ka yi cewa ƙungiya ko tawaga ko wata haɗaka, duk za ka fassara shi da alhizbu. Aljama'a shi ma za ka fassara shi da haka. Alfirqa shi ma za ka ce ko ƙungiya ko ka ce wata jama'a ko wata tawaga. To za mu ga cewa yawanci idan Allah maɗaukakin sarki zai faɗi irin wannan wa mutanen kirki, to sai ya jingina su zuwa ga wani abin kirki. Ala inna hizballahi humul ghalibuna. Kaga hizballah, ƙungiyar wa? Ƙungiyar Allah, jama'ar Allah, tawagar Allah. Idan aka yi ƙungiya ko aka yi wata tawaga ko aka yi jama'a, wannan abin da aka yi na jama'ar aka nufi Allah da shi, to ba a yi laifi ba kenan. Domin Allah maɗaukakin sarki yana cewa akwai nasa shi ma. Ala inna hizballahi humul ghalibuna. Kun fahimta ko? Domin da a ce ga wata tawaga, tawagar samun tawagar kawai kawai a ce laifi ne, to da Allah ba zai jingina tawagar zuwa gare shi ba. Da zai ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kaga fariq, wata jama'a, wata
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka. Ba don komai ba sai don tattauna akan wasu matsaloli da suka shafi addininmu na Musulunci. Akwai wannan bidiyo na shi Malam Giyaɗe da za mu ji yana ƙoƙarin ba da kariya wa ƙungiya da kuma kawo wasu dalilansa da ke ga da wa'annan dalilan za a iya kafa ƙungiya a addinin Musulunci. To waɗannan maganganu da ya faɗa za mu ɗan yi auna su a ma'auni na ilimi. Wato me ma'auninsu a ma'auni a babi na ilimi, sannan kuma akwai tambayoyi wato da za mu masa a cikin waɗannan wato maganganun sanda ya faɗa insha Allah za mu bi shi dake kan dake. Da farko ya kawo waɗannan kalmomi irin su alhizbu, irin su alfirqa, yake cewa wato kalmomi ne wanda wani sa'in akan yabe su, wani sa'in kuma sukan zo wato da zargi. Da haka kenan idan wato irin wannan kalmomi suna zuwa a wani guri ana yaban su, a wani guri ana zargin su, wato ya nuna babu laifi a yi amfani da su wato ba wurin zargi ba. Sannan ya kawo irin wato ala inna hizballahi humul ghalibun, ya kawo ire-iren waɗannan ayoyin a cikin maganganunsa. To tambaya a nan gurin shine, yanzu idan kalma ta zo kamar yadda ya faɗa, ko kalma ta zo a Qur'ani mai girma ko a sunna, sai zamanto ba abun ya ba a zargi wannan kalman ba, wato babu laifi a yi abin nan, babu laifi a yi amfani da ita. To tambaya a nan gurin shine, ai dai can Allah ya ce ala inna hizballahi, ku saurara, wato rundunan Allah ita take da wato rabauta, a wani gurin humul muflihuna, wato wani gurin humul ghalibun, wato su ne masu rinjaye. To abin tambaya a nan gurin shine, Malam na giya da sai ya ba mu amsa. Abin tambaya a nan gurin shine, shin wannan ayan tana bayani ne akan cewa ga wasu tawagan Allah, ko kuma tana bayani akan cewa ga rarrabuwa, wato a rarrabu, rarrabuwa daidai ne? Mu gane inda muke tattaunawa shine wato gurbin jayayyanmu da su shine rarraba addini, wannan ya zamanto ya kama tashi ƙungiya, wannan ya zama tashi ƙungiya. To nan da Allah yake cewa ku saurara, rundunan Allah, wato su ne marabauta ko su ne masu cin ko su ne masu rinjaye. Shin ayan tana magana akan cewa ana yaban kakkasuwa ne, ko kuma tana bayani akan rundunan Allah ne? Wannan ita ce tambayan farko da za mu yi wa malam a nan gurin. Da ya ce idan abu ya zo a Kur'ani ana zarginsa, kalma ta zo ana kuma yabanta, to babu laifi ai aiki da ita ta ɓangaren yabo. To tambayan a nan gurin da Allah subhanahu wataala ce rundunansa wato su ne masu rinjaye. Shin wannan ayan tana bayanin a rarrabu ne? Shin Allah ya kawo bayani akan rarrabuwa ne sai wato sai nuna ga wani rarrabuwan da in an yi mai muni ne, ga kuma wata rarrabuwa da idan an yi shi kuma ba mai kyau ba ne? Malam, muna buƙatan ansa a gare ka. Wannan ita ce tambayar mu na farko. Sannan irin wannan ka'ida da ya kawo, da ya cire wannan ma'anan, ba wani malami a duniyan nan da ya kawo. Idan kuma akwai, to tambayar mu ta biyu shine malam ya kawo mana malami na biyu da ya rigaye shi akan faɗan wannan magana. Idan wata kalma ta zo a Ƙur'ani kan cewa an yi amfani da ita a yabo, kuma musamman wannan misalin da ya kawo a nan gurin, a ƙarƙashin nan wato ta nuna cewa tunda Allah ce yana da runduna, wato rundunansa su ne ƙungiyansa, tawagansa su ne wato masu rinjaye, wato ya halatta abin ne. Ya kawo mana malamin tafsiri ɗaya da ya fassara ayan na irin haka a ƙarƙashin ayan da ya ce wato a kafa ƙungiya. Ai ko da yaushe muna cewa alkitabu was sunna ala fahmi salafi salih. To malam ya kawo mana ɗaya daga cikin salaf wanda ya irin wannan fassara irin tashi. Wanda idan ka je Imamul Mufassirin Ibnu Jarir a cikin tafsirinsa da ya ce ula'ika hizbullah, sai ya ce ya ƙulu ula'ika alladhina hadhihi sifatuhum jundullah wa awliya'uhu. Yake cewa lallai waɗanda wato wannan shine sifofinsu da aka kawo a cikin ayan la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum, har ƙarshen ayan. Yace lallai wanda wa'annan su ne sifofinsu jundullah, ya ce wato runduna ne, sojojin Allah ne, wa awliya'uhu, sannan kuma wato masoyansa ne, humul muflihuna, yaqulu humul baquna, wato su ne masu wanzuwa. Iya abin da Ibnu Jarir ya faɗa kenan. Wannan shine imamul mufassirin, shugaban masu tafsiri. To shin mala akwai wani wanda ya gabace ka akan faɗan wannan maganan, ko kuma istinbati ne kai ne kai naka na kashin kanka? Yawwa, shine tambayar mu. Sannan idan ka ɗauko Abul Laysun Samarqandi, wanda yana cikin su ma mufassirun na baya baya, wanda kusan sun rayu lokaci guda da Ibnu Jarir, ya mutu 375 ko da uku. Abul Laysun Samarqandi da ya zo a cikin da ya ce ulaika hizbullah ya'ani jundullah, shi ma dai abin da wato Ibnu Jarir ya faɗa, shi ma abin da ya faɗa ke ce sojojin Allah ne, rundunan Allah ne. To dan an ce rundunan Allah shine nuna a wato ƙirƙiri ƙungiyoyi a cikin addinin musulunci. Sannan idan kai kasa kaɗan, wato Ibnu Kathir, na san dai malam ya yarda da Ibnu Allama Ibnu Kathir, da zai ce ula'ika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun, ya ce ai haula'i hizbullah, wato waɗannan masu wa'annan sifofin wato tawagan Allah ne, ai ibadullah, ya ce ai ana nufin bayin Allah, wa ahlu karamati, sannan ma'abota ƙaramin Ubangiji. Shi ma Ibnu Kathir abin da ya faɗa kenan akai. To mala ina ya samu wannan fassara? Malam sai ya ƙare mu da yin da ya samu wannan fassaran kan cewa ma'anan ula'ika hizbullah wato ya halatta tunda kalman ta zo alhizbu an yi yabo da ita, to ya halatta kuma a kafa ƙungiyoyi. Sai malam ya kare mu da wani malami a salaf wanda ya tafi wannan. In kuma ba haka ba ne, to lallai ba za mu ajiye fahimtar salaf mu ɗauki na malam ba. Eh, ba za mu ajiye fahimtar salaf mu ɗauki na malam ba. Da haka Ibnu Kathir wato irin bayanin da yake nan, kamar da wato sauran mufassirun malaman tafsiri kusan duk bayanin da suka yi kenan. Da haka sun ce jundullah, ibadullah, kusan duk abin da suke faɗa, irin su Mawardi, irin su Makki, irin su Sa'alabi da sauransu, kusan duk irin fassarar da suke wa ayan kenan. To nan muna bin malam bashi. Tambayar mu ta uku shine, ko in ce tambaya ta biyu.
Ya kawo mana ɗaya daga cikin malaman tafsiri da a ƙarƙashin wannan ko kuma salaf, ko da baya cikin layi mufassirun, da ya fassara wannan yake cewa tunda ta zo da ma'ana da kyawu, da haka ya halatta a kafa ƙungiya. Za mu ci gaba da tsoron shi kamar yadda na faɗa, za mu bi shi gaba gaba muna ba shi amsa. Na'am.
Tawaga, wata ƙungiya suna aljanna, wa fariqun fi sa'ir, wata ƙungiyar, wata jama'ar, wata tawagar kuma suna ina? Suna wuta. Ashe akwai tawagar kirki, akwai tawagar tsiya.
To wannan maganan san ai tahsilul hasili, in dai ba wai son zuciya ba, magana ce wanda take fili. Dama duniyan nan ai ƙungiya biyu ne, imma musulmi imma mene kafiri. Huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafirun wa minkum mu'min. Allah ce shine wanda ya halice ku, a cikin ku akwai kafiri akwai mu'min. Kaga tawaga biyu ake da shi, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wato wani ɓangaren wato Allah ce ‘yan aljanna ce, wata tawagan, wata ƙungiyar wato ‘yan wuta ne. Ai dama ƙungiyar biyu ne a cikin duniya. In ma ka zamanto ta Allah, ita ce musulunci. Sunan ƙungiyar Allah, tawagan Allah, mutanen Allah su ne musulmai. Ba wai ka ɗaɗasa wa kanka wani suna ba. Da haka cewa wai ai ga wasu mutanen kirki, to wasu muta gaya mana su waye mutanen kirkin nan da Allah ya ce fariqun fil jannati, su ake nufi? Idan kungiyanka ne, wani ma zai zo ce kungiyan shi ake nufi, wani ma zai zo ce kungiyan shi ake nufi. Amma idan ka rufe mene kungiyan Allah, wato ita ce musulmai, ita ce tawagan musulmai. Inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Wani ita ce tawagan Allah. Ba ana nufin wasu kungiyoyi daban ake nufi a cikin addini ba, a babu. In kuma wasu kungiyoyi daban ake nufi a addini, to tambayar mu ta huɗu, malam ya kawo mana malami ɗaya na tafsiri da ya nuna cewa Hizbullahi nan kamar ana nufin wasu dandazon ƙungiyoyin addini ake nufi, sai kawo mana gurin. Na'am.
An gane ko? Ashe akwai ƙungiyar kirki, akwai ƙungiyar tsiya. An gane ko? Akwai jama'ar kirki, akwai kuma jama'ar tsiya. To wannan shine ma'auni. Shi yasa za mu ga lafazin alfirqatu shi aka fassarawa da ƙungiya. Lafazin alfirqatu shi aka fassarawa da ƙungiya. Amma kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo magana akan rarrabuwar
Kalman firka wato shine tawaga. Kalman firka shine tawaga. Kamar yadda ta zo a cikin Alkur'ani ka falaula nafara min kulli firqatin, ana nufin tawaga, ba wai ƙungiya ba, ana nufin tawaga. Yau Allah ya ce muminai bai dace a ce sun tafi yaƙi ga baki ɗaya ba. Idan an samu sun fita abin nan, wato sai wata tawaga, wasu taro a cikin dandazon muminai, wato su karanci fikihu, su karantar da addini, su watsa addinin musulunci. Yauwa, wannan shine.
Umman nan da za su yi, da aka tambaye shi wacce ce za ta tsira, sai ce alfirqatu najiya. Mafi kalmar da aka fassarawa da ƙungiya shi da alfirqa, sai ce alfirqa annajiya. Alfirqa, kaga kungiyan nan annajiya wanda za ta tsira. Kun ga ashe akwai ƙungiyar da za ta tsira, ita ce wanda ta zo akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To ana yabon ƙungiya ko ana yabon tawaga ko ana yabon jama'a idan suna kan gaskiya.
To nan gurin aka ramakallah, ai nan gurin manzala da ce alfirqatun najiya, wato tawaga wanda take tsira. Wacce ce tawaga wanda take tsira? Wacce ce tawaga wanda take tsira? Shin annabin Allah ya ambaci sunan wata ƙungiya? Shin ya ambaci? Shi yasa wani lafazin hadisi sai maza ya ce ma ana alaihi wa ashabi, wanda abin da nake kai da sahabbai na su ne wannan firqatun najiya, kuma su ne masu tsabin nan. To sai mu duba, annabin Allah da sahabbansa sun kirkira wa kansu wani suna? Ai dai manzo Allah da sahabbansa sun fi kowa fahimtan wannan hadisi, tunda manzo Allah shi ba ya faɗi magana, sahabbansa sun fi kowa fahimtan magana. Shin gwargwadon wannan da manzo ta firqatun najiya suka ce to kenan yanzu ma dama mutum na kan alkitabu sunna, babu laifi ya kafa wa kanshi suna, yayi shugaba na ƙasa da shugaba ta jiha da in agajinsa da tsarinsa da katin shiga ƙungiyarsa? Malam, ka ba mu amsa akan haka. Sahabbai sun bi fahimta wannan hadisin. Shin sun fahimci akan cewa in dai kana kan alkitabu wa sunna, ka kagi ƙungiya, ka kagi suna, ka nemi atba, mabiya naka wanda za ku haɗa wani zaure? Malai ba mu wannan amsan mu ta wato tambaya ta huɗu. Na'am.
Laifi ba ne wasu mutane su ware kansu su ce mu mun kafa wata ƙungiya sunanta Jama'atu Nasrul Islam misali. Aikin su Shine duk wani hakki na musulmai a ƙasar da suke ko a yankin da suke su kwato shi. Wannan sun tare wani babban aiki na al'ummar musulmai, sun taimake su.
To a nan gurin yake cewa babu laifi mutane wato su yi Jama'atu Nasrul Islam. Wato aikinsu shine karɓo wa mutane musulmai haƙƙinsu da aka abin nan ɗinsu. To malam ya kawo mana dalili akan haka. A kawo mana dalili akan haka. Ina ga idan mutum zai karɓi haƙƙin musulmai sai ya yi ƙarƙashin ƙungiya. Sai ya yi ƙarƙashin ƙungiya. Yanzu wato misali a ce yin da ya ce za a yi sa Jama'atu Nasrul Islam. Kaga Jama'atu Nasrul Islam misali, tunda shi ma misali ya kawo, zai zamanto tana da shugabanta na ƙasa, tana da shugabanta na jiha, na ƙaramin hukuma, tana da sakataranta na ƙasa, tana da 'yan agajinta, tana da masallatanta, tana da tsarurrukanta, tana da membership nata misali. Ai shine wannan tsarin ƙungiya. Shugaba na ƙasa, na jiha, na ƙaramin hukuma, membership card take da shi, rijistanta a gwamnatance, 'yan agajinta, masallatanta. Ko ba haka ba? To, mun ji. Ya ce babu laifi a yi wannan. To tambaya ta biyar, malai kawo mana dalili a Kur'ani ko sunna, sannan ƙarƙashin maganan salaf, ya ɗaure mana shi da maganan salaf da ya halatta irin hakan. Malai kawo mana dalili a kitabu wa sunna akan fahimtar salaf da ya halatta ire-iren wa'annan. Ba sai a ƙarƙashin wata ƙungiya ba. In dai mutum taimakon musulunci zai yi tsakanin shi da Allah, wala ba sai a ƙungiya ba. Yanzu misali, ka gajeren misali, su wannan Adam Ashaka. Yanzu ko mutum maƙiyin Allah ne, ya isa ce ba sa taimakon musulunci, amma ba ƙarƙashin wata ƙungiya suke yi ba. Suna cin gashin kansu ne, yau su shiga wannan ƙauyen, su shiga wannan ƙauyen. Da duk sauran masu taimakon musulunci sai sun yi a ƙarƙashin ƙungiya. In dai mutum tsakanin shi da Allah zai yi, ba wani target, ba wani moro-moro da ke nema, ba wani business da ke so ya buɗe, sai ya yi a ƙarƙashin ƙungiya. Malam ya ba mu amsa.
Wannan aikin da suka yi aikin Allah ne, kuma Allah yana son sa.
Dalili.
Ba laifi bane aka samu wasu jama'a suka sa wa sunansu suna misali Jama'atu Tajdidul Islam, suka ce su kuma wannan
Jama'atu Tajdid ya ce ba laifi bane su ma ire-iren wa'annan ƙungiyoyin. To malam ya kawo mana dalili. Kaga duk baka ba fa dalili, kawai falsafa ne ke ta kawo, ka kawo mana dalili. Ai musulunci muke. Wannan irin misalan kan da kwatance kwatancen kan malam kusan yan ɗarika Tijjaniya irin shi suke su halatta haramu. Wala irin suke, ba bambanci. Sai ka buɗe ka karanta ka kawo mana dalili, maganganun salaf, maganganun ma yanzu misalin ka ɗauki ƙungiyar lajina. A yanzu duk wani tsari da za ka ɗauko na ikhwan, na ƙungiya ikhwan suna da shi. Kuma suna da tsarika masu kyan gaske, ba kai saka ce ba daidai ba ne. Ire-irensu. Amma lajina da aka tambaye su, aka musu tambaya, suka ce haramun ne. Suka ce haramun ne. Wanda su suna ga su suna ma kan kitabu wa sunna su wa'annan ikhwan. Duk da akwai abubuwan da suke ya saba wa Qur'ani da sunna da yawa. Da haka cewa da kai ya halatta abin ai kai baka halattawa baka haramtawa. Sai ka kawo mana dalili akan haka. Kawo mana dalili min kitabi wa sunna akan fahimtan salaf.
Inda suka ga ana rukun sako-sako da addini misali, wannan misali ne nake bayarwa, suka ce mu sunan mu kenan, in mun ga ana rukun sako-sako da addini to za mu kwadaitar da mutane, mu zaburar da su akan riko da addini.
A ƙarƙashin ƙungiya? A ƙarƙashin ƙungiya?
Wannan aikin za mu rinka yi, wannan ba zai zama laifi ba. Allah yana son haka. Ba laifi bane a samu wasu mutane su ce sunansu Jama'atu Ansari Sunna, su taimakon sunnan Annabi suke yi kullum, duk inda sunna aka binne wata sunna to za su ƙoƙari su fito da ita.
Duk wanda zai taimaki sunna ta manzo Allah sallallahu ba sai ya ƙarƙashin ƙungiya ba, sai dai akwai wani target da ke yi. Yawa, sai dai akwai wani dan moro-moro da ke nema, amma karantar da sunna ba sai ka fake a ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Babu, babu. Babu, babu. Inda za ka karantar da sunna tsakani da Allah, kana da ilimin ka daidai gwargwado, wala ba sai ka fake a ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Ba sai ka fake ba. Za ka kawo mana dalili da kace ya halatta a kage wannan addini, Qur'ani, sunna ko maganar salaf. Ba mu san fahimtan ka. Yau ba mu dan fahimtan ka gurin mu gurguwa ce akan wannan matsalar. To ka kawo mana ita a kitabu was sunna kuma a fahimtan salaf. Na'am.
Duk inda wata bid'a ta zo take ta shafe wata sunna, to za su yi ƙoƙari su kawar da wannan bid'ar, su kawo me? Su kawo sunna. Ba laifi bane wasu mutane su taru su kafa wata ƙungiya su ce mata sunanta Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamatis Sunna, duk ba laifi bane. Ba laifi bane wannan. In har manufar shine sunnon, an ga cewa bid'a ne ta yi kaka gida cikin al'umma, sai a kawar da wannan bid'o'in a kawo sunnoni wa mutane, wannan ba zai zama laifi ba.
Jayyid.
Kun san
Ya ce ba duk wannan ƙungiyoyi muna buƙatan dalili akan shi. Sannan ga wata tambaya da za mu yi wa malam. Yanzu idan muka ɗauki ɗarika Tijjaniya, mu ajiye bidiyoyi da suke ko shirkiyat, mu ajiye su a gefe. Tambaya za mu yi wa malam, duk mu ajiye wa'annan. Suka ce ita wannan ɗarika Tijjaniya ɗarika ce ta wanke zuciya, ta zikiri, ta ambatan Allah, wanda shi wannan Tijjani kamar sun ɗauke shi a matsayin wato limami ne na wannan zikiri da za su ringa yi. Mu ce a cire bidiyoyinsa da komi da komi. Shin a karamakallah zai iya halatta wannan tawaga, misali a ce zallan a ce Tijjaniya, amma duk nan mu cire bidiyoyin kawai a ce zallan suna zikirin su ne? A zikiri abu ne na alkhairi ko kuɗaitarwa akan zikiri, a cire bidiyoyinsu. Shin yana ga ya halatta a ce a samu tawaga irin ta Tijjaniya, tana da shugabanta na ƙasa, tana da shugabanta na jiha, tana da shugabanta na ƙaraman wato hukuma, tana da 'yan agajin, tana da masallatanta, a cire duk bidiya da suke yi da shirka, a ce kawai su dai kawai tawaga ne wanda suka riki wani limami mai suna Tijjani, ana zikiri, ana kwaɗewa ta? Malam, ya halatta haka? Shi ma muna buƙatan ansa daga bakin malam. Haka nan ka ɗauki Kadiriya, su ma cire duk bidiyoyin da suke yi, duk bidiyoyin da suke cire su, da shirkiyat da suke cire su. A kawai a ce su sun riki Abdulkadir limami, wato wani wanda ya kasance na tsarkake, wato za su tsarkake zuciya da hanyar azkar nashi da ya kirki, a ce ma ba wani da ya kirki, a ce ma azkar na sunna, amma suna da masallacin su, suna da shugaban su na ƙasa da na jiha da na ƙaramar hukuma da yan agaji da membership da abin nan. Shin malam ya halatta haka? Malam ya kawo mana dalili a kitabu wa sunna. Idan kuma ya ce a ba daidai ba ne, to me bambancin wannan maganan san? Ya bambance mana wannan maganan san da ya faɗa akan cewa halatta kai izala a kawar da bid'a a kaza kaza, me bambancin da shi kuma wanda ya zo ce a tsarkake zuciya zai yi da zikirirrika? Muna buƙatar malam ya bambance mana wannan. Ita ce tambayar mu ta abin nan. Na'am.
Matsalar shine idan Jama'atu Nasrul Islam suka ce duk wanda bai shigo cikin ƙungiyar mu ba, ko yana kan littafin Allah, yana kan sunnar Annabi, to ba daidai yake ba, to wannan haramun ne. Abin da zai zama laifi shine Jama'atu Tadlil Islam su ce duk wanda bai shigo cikin mu ba, ko yana kan littafin Allah, ko yana kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to batacce ne, to wannan an saba wa Allah madaukake sarki. Haka Jama'atu Ansari Sunna, haka Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da sauran dukkan ƙungiya. Daidai yake da duk wani haɗaka da za a yi, a ce nan da Allah mu haɗu mu rinka tara taro da sile da kwabo, mu rinka taro, mu aikin mu da za mu rinka yi shine taimakon marayu. A'a, mu kuma aikin mu shine za mu
Duk ku da gaskiya ne da ƙarya. Yanzu akwai masallacin da ba a taimakon marayu, akwai masallacin da ba a tara taimako a ciki, amma a ƙarƙashin ƙungiya ake tarawa. A karama kalla, tsakaninka da Allah, a ƙarƙashin ƙungiya ake tarawa? To babban magana, babban matsalar manganu da suke na zalunci shine sai su cakuɗa abin da su kansu sun san gaskiya ne da kuma ƙarya. Mu ba nan muna bayanin gwamnati cikin gwamnati da kuke yi ne, a ce ga shugaban ƙasa, ga mataimakin na ƙasa, ga wane, ga wane, ga 'yan agaji, ga masal, akan fa wannan fa muke magana fa. Ga membership, ana ma kallon kallo in baka cikin wannan, za a iya maka sharri, za a iya maka makirci in baka cikin tawagan mu. Wanda wani yake cewa wai ai kungiyanci ne ba daidai ba, ƙungiya ai ƙungiya daidai ne. To a tsakanin kun ma kuna kungiyancin, tsakanin A da B ɗin nan wani irin zagin juna ne ba ku yi, wani irin makirci wa juna ne, wani ne sharri ne ba ku? To wallantana mu kuma waɗanda ba ma ciki. Da haka ba wani wanda zai ɗauki wannan magana sai mara tunani kan cewa wai ba ƙungiya ba ne dai. To tsakanin ku ba ku bar junan ku kun zauna lafiya ba, tsakanin ku ma ba ku zauna lafiya ba, balantana a zo kuma mu waɗanda ba ma cikin wannan. Da haka yanzu dan Allah wannan in ba zalunci ba, ya zaka ɗauko misali wai dan ana haɗa wani taimako, misali ko masallaci kaza ya ce ku jama'a wani ku zo ku ringa tare taimako da ƙungiya da aka yi ta gwamnati cikin gwamnati, ya zaka lissafa wannan? Wannan magana ce ta zalunci gaskiya, magana ce ba daidai ba.
Gina lambatu ne, mu kuma aikin mu shine za
To yanzu ka ji wai akwai masu zuwa su gina lambatu. Yanzu dan Allah wannan waye sai ce wannan? Ko Kirista suna wannan aiki, su tara matasan su da yammaci a je a gyara wani lambatu ko a nomo wani ciyawa da yawa a cikin gari. Yanzu waye taba ce wannan haramun ne? Waye taba cewa wannan ba daidai ba ne? Mu muna bayanin gwamnati da kuke cikin gwamnati, wanda wannan kowa yana da side ɗin shi, kun rarraba mana kan musulunci, shi muke abin nan. Yanzu misali dan a haɗu, a wasu su haɗu su je a share kwalbati, wannan zai raba kan musulmi? Wasu je a tare a yi shara, zai raba kan musulmi? Amma misali kana da shugabanka na ƙasa, yana da ra'ayikansa, yana da tunanikansa, yana da tafarkin da ke bi, yana da tsarinsa gurin mu'amalarsa da 'yan siyasa.
Yana da tsarinsa gurin yin da kuke irin fatawoyi naku. Kuna da masallatai, kuna da yan agajin, kuna da kaza, kuna da kaza, kuna akan fa wannan duk muke magana. Mu ce a kaddara yau ku ina ku, a ce mu mami namu da shugabanmu na kasa, a gurin shi muke karɓan, wato a gurin shi muke karɓan umarni. Muna da yan agajinmu, muna da masallatanmu, muna da membership ɗinmu, muna da tsarurrukanmu, muna da constitution ɗinmu. Wasu suna da shi, wa'ancan suna da shi, wa'ancan suna da shi. Yanzu dan Allah, mun rarrabun da Allah ya ce kar mu rarrabun, ko ba mu rarrabu ba? Ta haka wannan maganganun duka zalunci ne shigo da su waɗannan layin ƙungiya da ake magana akai, zalunci ne, kuma shi kanshi ya san ba daidai ba ne.
Ka yashe lambatu don ruwa ya wuce. Mu kuma aikin mu kaza, mu kuma aikin mu kaza, aikin mu kaza. Duk wannan ba zai zama laifi ba. Sannan abu na gaba shine mu kula, suna ba shine ma'auni ba. Idan ka ce kai sunanka Jama'atu Ansari Sunna, taimakon sunna kake yi, haka ka sa wa kanka suna ko, amma aikinka kuma ba sunnar kake taimako ba, to wannan maganar sunan ba zai maka amfani ba. An fahimta ko?
Na'am, kusan duk maganganun waɗannan maganganun su ne mafiya muhimmanci a ciki. Da haka ga tambayoyinmu, malai babu amsa. Wannan duk maganganun san ya ɗaure mana su da maganan salaf, malaman salaf. Tunda ya ce shi alkitabu sunna ala fahmi salaf, kuma na san ya yarda da wannan 100%. To malai kawo mana su dalili a kansu. Sannan ba wai muna magana akan wasu ƙungiyoyi da za a yi a cikin anguwa na yashe kwata ko ƙungiyar 'yan kasuwa ko wani kaza, ba wannan muke magana akan shi ba. A muna bayanin tsarin gwamnati da kuke cikin gwamnati, irin abin da annabin Allah ya hana mu ko malaman musulunci suka hana mu, hatta canja sunanka zuwa na musulunci, ai sabanin musulunci, malamai sun yi tahziri akan haka, sun yi hani akan haka. Ka sa wa kanka wani suna wanda mun sha karanta maganganu irin su Malik bin Mighwal yake cewa idan mutum ya kira kanshi da wani suna wanda ba musulunci ba ma, ya ce ka riskar da shi duk addinin da ka ga dama. Ga Imam Malik bin Anas yake cewa Ahlus sunna bai da wani suna sai al-islam wa sunna. Irin su Ibnu Taymiyya yake cewa karka ce kai karkaran dini, karka ce kai ka ce ni musulmi ne mai bin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga sunan da yawa. Da haka muna buƙatar waɗannan tambayoyin a wurin malam. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya datar da mu kan daidai, Allah ya kare mu fadawa cikin kurakurai ko zallat, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.